Jama'a mun sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda zai ta'allaka kacokam akan sallar ma'aikata ta duniya da aka gudana a ranar yau ɗin nan a ko'ina cikin faɗin duniya. Saboda haka su ma ma'aikata a nan Nijar ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun raya wannan rana ta hanyar shagulgula iri-iri daban-daban da aka yi daga wannan wuri zuwa wancan, musamman defile. Ita dai wannan sallah ta ma'aikata ta samo tushe ne a shekara ta 1886, lokacin da wasu ma'aikata, musamman galibinsu baƙar fata, suka yi wata mummunar zanga-zanga a birnin Chicago na ƙasar Amurka da zummar nuna rashin amincewarsu ko rashin jin daɗinsu dangane da ƙuntatawar da ake yi musu. To amma sai ya zamanto maimakon a shahe musu hawaye kamar yadda suka buƙata, sai ma magabatan wannan yanki ko kuma wannan jiha ta Amurka suka aika 'yan sanda inda suka fatattake su. Wasu ma'aikatan da dama suka rasa rayukansu, wasu kuma suka samu raunuka. To biyo bayan wannan al'amari dai, daga bisani Majalisar Ɗinkin Duniya ta ga ya dace a sadaukar da wannan rana ta 1 ga watan Mayu a matsayin ranar sallar ma'aikata ta duniya baki ɗaya a ko'ina cikin faɗin duniyar. Ta haka ne a ranar ta yau ma'aikatu ko kuma ƙungiyoyin ma'aikata daban-daban suka gudanar da shagulgula alƙarya iri-iri daga wannan wuri zuwa wancan. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ta CDTN ta yi nata defilan, inda daga bisani kuma suka yi jerin bayanai, musamman sun taɓo ire-iren matsalolin da ma'aikatan ke fuskanta ya zuwa yanzu da ma halin da ƙasar ta Nijar ke ciki. Ga Mansur Adamu, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ta CDTN, da ƙarin bayani dangane da ire-iren koke-kokensu.
To abin da ya sha mu kai a halin yanzu shine cewa lalle azimin a ƙasar Nijar, tun da CNSP ta ɗauki iko, kowa al'ummar Nijar kowa ya yi na'am, saboda kowa ya jira da wannan abu. Ana ta tahiya, sai dai muna ganin kamar kwalliya ba za ta biyan kuɗin sabulu ba. Menene a nan shine cewa lalle azimin ƙasa ga manuwarta. To su ma'aikata menene koke-kokensu? Har yanzu gwamnatin CNSP ba ta kira ƙungiyoyin ma'aikata ba, balle ta ji menene koke-kokenmu, menene muka rabata ba hannu a kan shi, mi aka yi, mi ke da saura, mi za mu sawa gaba. To wannan shine kukanmu na harin ga gwamnatin CNSP. Abu na biyu shine cewa ana ta transition, ana ta transition, ana ta rikon kwarya, ana ta rikon kwarya, amma ba a san ba ina ne ya dukuha, ina za a tahiya. Lalle azimin ga yadda kowa ya sani, duk 'yan ƙasar Nijar sun zira ma wannan gwamnati ido, ganin cewa Allah ne ya kawo lokacin da Nijar za ta hauhakawa. To ta wace hanya ce za ta hauhakawa? Har yanzu wannan gwamnatin bata bayyana mu hanya takamaimai ba. Yaya za a yanta, tare da wa za a yanta, wani irin gudunmuwa ne 'yan ƙasa ya kamata su kawo? Ana ta tahiya. To wannan shine kukanmu na biyu. Kukanmu na uku shine cewa ministan kwadago ta hiddo wata takarda wadda ta ce a'a, zaɓen da ma'aikata suka yi ba shine ba, abin da zuciyar ta taraya mata shine cewa za ta mai da ƙungiyar kwadagon mu ta CDTN a rukuni na uku, alhali mu ne na farko. Shine wannan shi ma muka kwatanta mata da cewa ba huruminta ba ne wannan aiki. 'Yan ƙasa ma'aikata su suka yi zaɓe, suka ce ga wanda ga ƙungiyar da suka zaɓa ta zama jagora. To ita ta taka dokar ƙasa wadda ake ce ma Code de travail, shine ya ce in an yi zaɓe, zaɓe kaɗai za ya cewa ga ƙungiyar kwadago wadda za ta magana da sunan ma'aikata. To ita sai ta yi abin da ta ga dama. A fannin duniya, ƙungiyar kwadagon mu ta CDTN ta yi tir da Allah wadai ga abin da ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya take yi na ganin cewa ba ta yi magana ba bisa cin mutuncin da ake ma Falasɗinawa wanda Isra'ila take musu. Wannan mun yi kuka da shi, kuma shine a ƙarshen magana ta a taƙaice.
Daga nata ɓangare, ita ma haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ta ETN ta yi nata jerin gwanon tare da jawabai iri-iri domin nuna irin halin da ake ciki a ƙasar ta Nijar da ma irin yadda suke sa ran za a samo maslaha don shahe musu hawayensu. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin shugabannin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ta ETN ya yi wa manema labarai bayan ya yi bayani akan halin da ake ciki a faɗin duniya baki ɗaya, musamman tashe-tashen hankula da kuma yaƙe-yaƙen da ake fama da su. Kana kuma suka zo suka yi tsokaci akan halin da ake ciki a ƙasar ta Nijar ita kanta.
Abubuwa matsalolin da mun shiga cikin Nijar har ya kawo watan jiya na 2029, sojoji suka zo suka Ci mulki. Ko da suka tsawaci mulki nan, dama 'yan ƙasar Nijar muna cikin halin haƙula, hali ne kowa ke cikin matsala na danniya na rashin gaskiya. Don haka ko da suka yi wannan ƙwacen mulki, 'yan ƙasa duka suka mara musu baya don mu samu ƙasarmu a haidota da cikin halin da take. To a halin yau sai mu ce tahiya tara tahiya, alhamdulillah. Lalle matsaloli bai dan sun kare ba, akwai su iri-iri, amma gwamnati yanzu tana tana ƙoƙarin ta na samu a hiddo ƙasar mu cikin halin da take. Don haka suka sa ƙungiyar da ake ta Kwaldef tana nan tana kokowa kamar yadda ya kamata nan ta sa gwamnati cikin alhakin shi. Wannan Kwaldef muna jinjina mata, kuma muna fatan za ta ci gaba da aikinta don ta ɓato 'yancin ta sa gwamnati cikin hakinta. Muna jinjina mata, kuma gwamnatin shi ma muna roƙo a gare shi shi ƙara ƙoƙarin da yake yi bisa ga harka sojoji masu kare ƙasarmu, a ci gaba da ba su horo da kayan aiki. Sannan kuma muna jinjina ma ƙasashen duniya mayamma da suka kama mana a cikin wannan kokowa da muke yi, cewa da ƙasar Rusi, cewa da ƙasar Turki, cewa da ƙasar Arabi da Shin da Iran. Muna musu godiya, muna jinjina musu. Sannan kuma muna jinjina ma wannan haɗaɗɗen ƙungiya da aka sa cewa da IAS, kokowa da take yi na ta sayo ƙasashen ga uku, cewa da Burkina da Mali da Niger, wannan haɗin gwiwa da suka yi na su samu su hiddo wannan da'ira, su hiddo ta da cikin halin da take. Muna jinjina musu, kuma muna fatan wannan abu da suke yi zai zama shawara a sauran ƙasashen Afirka don a samu Afirka ta yaddo ta samu 'yancinta. Da haka muna jinjina musu, muna kira gare su ban murya su yi maza da gaugawa wannan kuɗi wanda ya shafi wannan ƙasa uku a hiddo su don mu samu 'yancin kanmu, don babu ƙasar da za ta ci gaba in dai ba ta da kuɗin kanta. Da haka muke jinjina musu ƙoƙari samu mana wannan 'yanci. Sannan kuma muka dawo na ƙasar Nijar, muna kira da ban murya matsaloli iri-iri da aka gare a ƙasar Nijar. Muna roƙon gwamnati wannan ta CNSP ta yi kuzari ta samu ta ciwo kansu don ma'aikata su samu su yi aiki nagari, su yi aiki da gaske. Da haka muna jinjina musu. Yau rana ce kuma wadda muna jin ciwo, tunda a shekarun suka wuce muna défilé ne central huɗu, yau ga mu uku, bata kamata ba. Mu 'yan ƙungiya ne na 'yan kwadago, ya kamata a ce mu haɗa kanmu inda 'yan kwadago muke son mu kawo an shi, kan mu kawo son rai, kan mu kawo cewa wani abu na daban na duniya shi raba mu.
Yau ranar farin ciki ce, ranar murna ce a gare mu da ya kawo mu wannan rana da ga mu mu revendeurs, force de vente, mun zo mun samu médaille de bronze. Mun gode, mun gode, Allah saka da khairan. Mun gode ga zuwa ga directeur kinmu, chef de personnel duka na loterie da chef d'agence kinmu da duk wanda ya zo ka wannan wurin. Muna mushi godiya, muna mushi murna. Mun gode, Allah saka da haira. Mun yi huran ciki, mun yi murna. Godiya ma ta gode da abin da an samu.
Daga nata ɓangare, ita ma haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ta UTAN ta gudanar da nata shagulgulan a nan birnin Yamai. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga shugabanninta ya yi wa jama'a lokacin da aka hallara ko kuma aka taru wajen wannan biki da suka yi.
Abun da ya sa muka taru yau ba wani abun ɓoye ba ne, sabaga ce ko in ce tuni ga 'yan uwanmu ma'aikata na wani gari da ake ce ma Chicago a shekara 1886 a can Amerika, wa'anda suka yi kokowa tukuru na neman haki na ma'aikata, na saboda da ana kamun kama karya, ana musguna ma ma'aikata. To wa'annan da suka yi wannan gwagwarmaya, masu gidajensu ba su ji daɗi ba, suka sa hukuma ko in ce 'yan sanda suka halaka su. Da an ka halaka su nan, mutane da sun samu rauni, wa'an sun mutu. To shine an ka ce duk shekara, yau shekara fiye da 130 da wani abu muke wanga irin sabga na tuni na kuma hwatiya, don saboda su ne suka ba da rayuwarsu muka samu hakkin kanmu. Don shi ne ba'anan wanga babban taro wanda ake ce ma sallan ma'aikata. To sallan ma'aikata in ana yin ta kuma muna kama Muna ɗan waiwaye mu gani me aka yi cikin shekara cikin fannin duniya, kuma a nan cikin ƙasashenmu menene an ka yi na asha na Allah wadde koko na ci gaba na jin daɗi. In na Allah wadde ne, mu aika musu wasiƙa Allah wadde. To abin da an kai dai cikin ƙasashen waje, cikin duniya, kun san dai an yi wannan ƙarya ta cewa wannan cuta da aka ce ma COVID-19 ta ƙarya ta lalata, wadda aka sa mutane cikin wani hali don saboda kawai a musguna musu. Wannan mun yi Allah wadda da shi, kuma yau Allah ya nuna kai ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Kuma yaƙi an ka yi na ba gera ba sabi na Ukraine da na Russia saboda kawai a cakule ƙasa, a cakule duniya. Don kuma duk yaƙe-yaƙen nan, abin baƙin ciki da ake yi da wannan cututtuka duka, wane ne ke samun illa? Mu ne ma'aikata, don ba mu samun albashinmu, mu ne ke wahala. Da haka muke Allah wadai da wannan. Nan cikin ƙasarmu ta Nijar, kowa ya san le 26 soji suka hambare ikon Bazoum don saboda cuta, yaudara, almundana, babakere sama da faɗi da musguna mutane, rishin shari'a. Shi yasa CNSP, General Tchiani ya shiga gaba ya ce to su dakanta, ya maida su ƙauye, suka ɗauki iko. Kuma mutane sina'am sun ji daɗi, tunda ko'ina cikin Nijar mutane sun hito, sun jerin gwano, sun nuna horin ciki. To muna kira ga Tchiani da CNSP, dan Allah da Annabi, kamin su ba da milko ga wa'anga 'yan horar hula, dan Allah dan Annabi, su gyara komi, a gyara komi, a daidaita sahu kamin a ba su iko. Shine muka ce mu zo mu hida mu mutane lokacin gana sallah. Kuma muna fata Ubangiji Allah, duk wanda ya zo na wuri, Allah mai da shi gidan shi lahiya. Kuma ina ma kowa barka da sallah. Kuma sandikoki abokanmu, mu ƙara ci gaba da gwagwarmaya saboda mu nemo hakkinmu, don saboda wa'ansu suka mutu kamun mu samu an sake mu. Yanzu ana musguna muna, muna da haƙƙi da yawa wanda ya kamata mu samu, ana cinye mana haƙƙi. Kenan tsugunne bata kare ba, dole ne, dole muna so ba mu so ba wurin zuwa sai gona, dole sai mu yi kokowa.
To bayan dai sun kammala wannan jerin gwanon daga wannan wuri zuwa wancan tare da jawaban da suka yi akan halin da suke ciki, ma'aikatan sun ɗunguma ne a ofishin ministan kwadago domin meka masa jerin koke-kokensu da zummar gwamnatin ta CNSP ya zuwa yanzu ta sama musu maslaha ko kuma a shahe musu hawaye ta yadda maganar aikin za ta ci gaba, haka zalika ci gaban ƙasan ma kan kama. To a can Damagaram ma ma'aikatan ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyi daban-daban sun raya wannan rana ta 1 ga watan Mayu a matsayin ranar sallar ma'aikata ta duniya, inda suka yi jawabai ko kuma suka yi defile, sannan daga bisani suka yi jawabai daga wannan wuri zuwa wancan domin musamman taɓo matsalolin da ma'aikatan ke fuskanta da kuma koke-koken da suke da zummar gabatan magabata da su domin samun biyan buƙata. Ga ƙarin bayanin da wakilinmu Ismail Usman ya aiko mana daga can Damagaram.
A nan babban runhon wannan ta Tribune Officiel, a nan ne aka gudanar da wannan babban defile na gungu-gungu albarkacin wannan sallah ta ma'aikata. Bayan an gudanar da wannan defile, an yi jawabai daban-daban a gurin wannan shagulgula. Jawabi na farko na gunguna jihar Damagaram, wanda a wannan karo suka yi wannan bayani guda ɗaya a cewa coordinator na CNT da sunan wannan gunguna ma'aikatu, Muhammad Hassan, kamar haka.
Défilé da muka yi yau, centrale guda bakwai ne muka haɗu muka yi wannan défilén. Tare muka yi tsare-tsare kuma muka yi défilé, kuma tare muka yi discours in wannan da muka karanta da amincewa kowa muka yi. In haka muna san a can sama ma, can sama ma yanda suka ga mun haɗu, su ma su haɗu, saboda sai an haɗu kai a haɗe ake cin galaba.
Bayan sun gudanar da wannan sanarwa kuma sun miƙa kokensu zuwa ga magabata, daga nashi waje Haru Mamman da ya wakilci gwamnan jihar Damagaram ya ba da amsa albarkacin wannan sallah kuma da halin da ƙasarmu take ciki a wannan lokaci kamar haka.
Wannan shekara Allah ya kawo mana ita cikin wani juyin juya hali wanda ƙasar mu ta shiga, shine na ɗaukan mulki da sozawa suka yi don su ceto ƙasarmu da cikin halin da ta shiga. Lalle a wannan lokaci al'umma sun sha wahala domin wa'insu ƙungiyoyi wanda ƙasar mu take ciki na wannan nahiya tamu Sun garkaka mana takunkumi wanda ya kawo matsaloli da yawa a cikin rayuwar al'umma gaba ɗaya, musamman ma ma'aikata. Ya sa abinci baya shigowa, duk wani abin masarufi baya shigowa. A cikin wannan halin muka yi wata 9 yau, alhamdulillahi al'umma ta jure, ma'aikata sun jure. Roƙon Allah muke, Allah ya sa da damuna da za ta zo kasance mai albarka ce, mai amfani ce. Allah ya kare mu duk wani cije-cije, Allah ya kawo sabon arziki a ƙasar mu.
Mu bayyana muku an ka ƙarshen wannan shagulgula ne da ba da takarda ta yabo daban-daban ga jagorori daban-daban. Mu tunatar da ku ma'aikatan gidan rediyon jihar Damagaram RTN Zinder sun gudanar da wannan shagulgula na sallah domin haɗin kai da fahimtar juna.
Haka zalika a can Tawa ma ma'aikatan sun raya wannan rana ta 1 ga watan Mayu. Ga rahoton abokin aikinmu Abdurrahman Isaka dangane da irin yadda suka gudanar da shagulgulan sallar ta ma'aikata a can.
A nan Tawa sallah dai ta bana ta zo ba wadda an ka saba yin ta ba, saboda ana cikin zaman makoki na ɗaya daga cikin magabata, shugaban gundumar Tawa, kuma defilen ƙungiyoyin kwadago an yi shi a Tribune Officiel nan Tawa, wanda ya samu halartar hukumomi na bariki da na gargajiya, musamman magatakardan gwamnan jihar Tawa Haruna Asakalle da sauran jama'a da sun ka halara. A lokacin da ya ɗau jawabi, magatakardan gwamnan jihar Tawa Haruna Asakalle ya jaddada godiyar shi da barka da sallah zuwa ga ma'aikatan ƙungiyoyin ƙwadago da ta'aziyar shi ga marigayi Prefen Tawa wanda ya zamina babu ranar 30 ga watan Afrilu na shekara 2024. Bayan jawabin magatakardan gwamnan jihar Tawa, akwai na sabon shugaban da'irar birnin Tawa Sahabi Musa da sauransu. Bayan dukkanin waɗannan jawaban, mun saurari na mai martaba sarkin Tawa Alhaji Ado Musa, ga abin da yake cewa.
Ina kawo sahihiyar godiya ta ga ma'aikata da suka taru wannan bagire a gwada ranar su da suka zo, wadda take ta zama tana da muhimmanci cikin duniya. Kowa ya yarda da wannan rana, ya amince da ita, kuma Allah ya ƙara ma ƙungiyar ma'aikata daraja. Bayan haka na 'yan uwa, sai in yi muku gaisuwa ta ta'aziyya. Wannan bawan Allah jagoran departement prefe da Allah ya mishi rasuwa, ina fatan Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta.
Daga nashi wajen, ɗaya daga cikin ma'aikatan ƙungiyoyin ƙwadagon Umaru Hamza ya yi nashi jawabi kamar haka.
Ma'aikata sun yi koke duk classe wadda ta zamanto ta ruwata ta cawata ya kamata a maida ta kalasoshi na gina na siminti. Ya kamata ruwa da wuta a kansu duka inda ya kamata, inda babu cikin garin Tawa. A ɗauki duka ma'aikata 'yan kwantiragi da na likita da na lakwal da na administrator duka a ɗauke su a sa su fonction publique. Ana son kuma a rayar da ma'aikatan da wani ake ma agrément mai ayyukan mai ƙere-ƙeren kayan noma da duka sauransu abin da ya shafi abinci.
A ƙarshe mu ƙara jaddada muku da cewa a wurin wannan sallah ta 1 ga watan Mayu an yi addu'o'i na roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji ƙan marigayi, ya gafarta ma shugaban gundumar Tawa da ma sauran wanda sun ka rigaye mu. Allah ya ba mu kwanciyar hankali da damana mai albarka cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya.
To jama'a masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya, sai an ku.